Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka da ke kallon wannan tashar tamu mai albarka, tashar Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan lokuta masu falala, kuma a cikin wannan wata mai daraja, watan azumin Ramadan, wanda muke haɗuwa da bakonmu Malam Usman ko da yaushe don tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata mai falala mai daraja, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na lada, kuma ya ba mu ikon yin ayyukan lada da kuma nisanta dukkan wani abin da zai roshe mana ayyukanmu na lada. Malam Usman, marhaba da zuwa kuma a cikin wannan shiri. Yau kusan muna Ramadan kusan ya kai ɗaya da cikin uku kenan, tun yanzu muna kwana na 8.
Lallai da kyau. Takwas.
Kaga tun muna yau ɗaya, biyu, yanzu har mun kai kwana 8. Saboda haka gaskiya ya kamata musulmai da ke kallon wannan tasha da kuma dukkan inda suke ya zama to ribanci wannan kwana, domin Malam Bahaushe ke ce komai wanda ke da farko yana da ƙarshe.
Sosai. Amin, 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 amin. Yana da ƙarshe.
Saboda haka duk lokacin da aka ce kaza ya fara, za ka za an ce kuma kaza ya idasa.
Ne sosai. Sosai. Kuma kaga a Hausance ana cewa kasan ana kasa wa'annan goma goman watan azumin nan guda uku.
Saboda haka
Akwai goma ta marmari mu a wajejen mu, akwai kuma goma ta wuya, akwai kuma goma ta ɗaukin sallah. Yanzu kaga kusan mun kusa ƙare goma ta marmari.
kusan ƙare na marmarin kenan, na marmarin ne kenan muke har yanzu, amma insha Allah na wuyan ma za mu maida shi ma na marmarin tunda yadda ba.
Eh. Sosai. Insha Allah. To ai bai zama, wato al'ada ma bai zama wuyan saboda jikinka ya saba a lokacin.
Aiwa, ƙwarai kwa, dama da farkon kwanukan farko ne na ɗaya, na biyu zaka ji cewa kamar akwai wuya haka.
Jikinka ya saba. Na farko ne sosai.
Amma duk da haka kuma waɗanda suka zamanto suka saba ma kansu da azumin nafilfili kamar ranar Litinin da ranar Alhamis da kuma kwana na 13 ga wata da 14, 15 da sauran azumuka da suke, za ka gani ko da Ramadan ya zo za su samu kansu adi, ba za su samu komai.
Sosai. Mm. Mm. Sosai. Mm, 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 mm. Adi jikinsu ya saba sosai.
Amma matsalar da yake wasu musulmai za ka samu azumin sa Ramadan sai Ramadan ne, shi ba ruwansa da ko har ma wannan ya sa ma kafin ma mu fara shi ne wani ma da muke hira da shi nake ce ma ai akwai azumin da ake na sita Shawwal, kamar yadda Malam Bahaushe ke ce na rikan wata.
Daga Ramadan sosai. Mm. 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 Mhm.
Shine sai ki haɓa ya mu zancen watan zaka ce wai mu riƙa watan, ya muka yi da samu har zaka ce sai mu riƙa watan. So da kaga wannan duk ya nuna cewa rashin sabo da irin azumi na nafilfilu.
Eh, Allah sarki. A tabbas akwai wani wanda ne ma muka taɓa irin wannan hirar da shi, na ce bayan irin azumi, na ce to a irin faɗakarwa a masallaci ɗin nan bayan an gama wannan sai muke a watan Shawwal sai muke tunatar da 'yan uwa a masallaci, to Shawwal fa yana tafiya.
Aiwa.
Sai bayan mun fita masallaci haka sai ya ce, ce ni dai ban da watan azumi, bai watan azumi da yake wajibi ne zan yi shi, wajibi zan yi, amma sauran nafilfilin nan gaskiya ba zan iya ba.
A ce a riƙa kaza.
Allah na.
A to shi ma in dai mutum ya dage da dukkan wani abin da farilla ne, ka cika farilla, kamar da wani sahabi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, manzo Allah ya faɗa mai farillu, abubuwan da suka zama to wajibi ne akan shi ba na filfilu ba.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Eh. Sosai. Mm.
Sai ce manzo Allah su kenan yake to ba zan ƙara komai akan su ba.
Mm. Eh, sosai. To a ka
Manzo Allah da ya ba da bai manzo Allah yake in dai ya cika haka, yake ya zama to zai zama to ya rabauta, zai shiga aljanna.
sosai, sosai. To ai matsalar inda ake yake inda gizo yake saƙa shine a cikin mu yanzu zaka iya samun wannan wanda ya cike farillan kuma bai yi wani abu na zunubi ba.
To shi ne matsala, shi ne matsalar da ginin.
Shine rigimar ai.
Saboda haka aka ce mu rinka cika da nafilfilu, sallah ma aka ce mu rinka da nafilfilu da sauransu.
Sosai ma shi. To inda zaka gane fa'idan nafila malam, ranar gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin cewa farkon abin da za a fara ma mutum hisabi shine mai sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallah.
Idan ta samu tawaya zai ce unzuru li abdi, shin yana da nafila?
Allah.
In yana da nafila sai a ɗauko a cike farillan nan. Wanda baya yin nafila ina zai samu abin da zai cike?
To gaskiya, gaskiya.
Kana da lasisin sallar da kake yi cikakkiya ce Allah wacce Allah yake so ya karɓa? Ba wanda yake da wannan garanti ɗin.
Allah gaskiya.
To kaga nafila ita ce za ta cike mana giɓin da muka samu a cikin ainihin wannan.
Babu wannan garanti. Ƙwarai, ƙwarai. Da fatan dai Allah dai ya taimaka, kuma Allah ya ba mu ladan wannan ayyukan da muka, kuma ya ba mu ikon yin ƙara yani ƙoƙari wurin yin bauta mishi subhanahu wataala.
Amin, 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 amin. Sosai, amin. Amin, amin.
Kamar da muka ɗauko bayani mana a cikin darasin da ya gabata, mun fara ɗauko bayanai abin da suka shafi wannan gaba mai hatsari wanda ke ga jikin mutum, wanda idan ka kiyaye shi kuma ka yawaita abubuwan da suka zamanto na ayyuka ne na gari a kai, za su zamanto za su tsallakar da kai zuwa ga aljanna.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Haka kuma idan ka yi akasin haka, za ka zamanto Allah dai ya kare mu da mu da masu kallon da dukkan musulmi baki ɗaya, makomansa zai zamanto wuta, kamar yadda manzo Allah ya gaya ma wani sahabi shine halshe.
Mm. Amin, amin, amin.
Kamar da muka kawo bayanai akan harshe da kuma kamata mutum ya kare ganinsa da kuma harshen da dukkan gaɓoɓinsa daga cikin wannan ibadar da yake da kuma rayuwarsa gabaki ɗaya.
Allah ya kiyaye mu. Mm.
Ba dole sai azumi ba. Mutum zai ci cikin azumi ne ba zan yi da kowa ba, cikin azumi ba zan kalli abin da ba kyau ba, amma da azumi ya shige shi kenan.
Mm. Mm. Mm.
Abin haushi malam wanda ke abkuwa a cikin wasu ƙasashenmu na Hausawa, wanda muka ɗauko wannan al'adun da ba namu na malam Bahaushe muka maida shi namu, shine za ga cewa duk lokacin da aka ce ma yau ne ƙarshen daren azumi, za ga za a yi ta sanarwa, ai gobe akwai fatin da za a yi, gobe za a yi shagali, ai za a yi wani kiɗi kaza, za a yi disco kaza, wai za a je wai murnan sallah.
Mm. Subhanallah. Mm. Azumi. Eh. Mhm. La hawla wala quwwata illa billah. Mm.
Ba su je kuma ba su san cewa nan kuma za a je zubar da ayyukan aikin lada ne.
Mm. To ai bari in gaya ma wani abu.
Na'am.
Kuma kai a wurin ku kila cewa murnan sallah ake cewa. Mu a wurin mu wasu wai za a raka azumi ake cewa.
Da zunubi. To malam, kai da kai wahalan azumi kwana nawa da tahajjudi da karatun Qur'ani, ka je ka raka azumi da zunubi.
Mm. A ce da wannan za a ƙare.
Saboda haka gaskiya irin waɗannan abubuwan duka abubuwa ne da za su rosa ayyuka, wanda in Allah subhanahu da Allah idan mun samu dama za mu yi magana akan wannan kawai kafin mu idasa wannan shirin.
Insha Allah, in Allah yarda, in Allah yarda, in Allah insha Allah.
Allah su ko da ma kusan ƙarshen azumi ne Allah so dan tunatar da ayyuka.
Ba laifi insha Allah.
Amma yanzu abin da muke so mu ƙara tunatar da ƴan uwanmu dangane da wannan gaba mai haɗari a jiki, idan akwai wasu abubuwan da suka zamanto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tunatarwa akan haɗarin wannan, to yana da kyau mu zamanto mu tunatar da juna, saboda Allah subhanahu wataala yake ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Mm. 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 Tanfa'ul mu'minin. Tabbas a Malam Adam, akwai nasoshi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke magana, musamman kuma ya keɓance cikin azumi. A halkan mu ta baya mun yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man idha asbaha ahadukum sa'iman fala yarfuth wala yajhal fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗaya daga cikin ku ya tashi da azumi, ya ɗauki azumi, to kar yayi ainihin abin da yake alfasha ne, sannan kar yayi wani abin da yake jahilci ne. Sannan in wani ya zo zai masa jahilci, zai ainihin ya tone shi da faɗa ko kuma wani abu mai kama da haka, sai ce masa inni sa'im, ni ina azumi. Malamai suna cewa me hikimar ya ce masa inni sa'im? Kai da wane ya zo yana neman zai faɗa da kai, ai ƙoƙari za ka yi ka kare kanka.
Kare kanka.
To me hikimar ka ce inni sa'im? Wasu suke cewa kamar yana gaya wa ɗan uwan nashi ne, ta yi wanda shi ma ɗin yana azumi, amma shi bai tuna cewa irin wannan abubuwan an yi hani a kansu ba.
An yi ha.
A sai ya ta yiwu zagi yayi, ya zage shi ne da wannan, sai ya ce masa inni sa'im. Kamar yana gaya masa ne cewa mai azumi bai dace a ce yana furta irin waɗannan abubuwan da kake furtawa.
Ƙwarai.
To wannan shine ainihin yana daga cikin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ainihin zaburar da mu akan cewa duk abin da ya zanto zai tauye mana lada, musamman abin da za mu furta shi da ainihin baki. Domin in ka kalli abin da ya shafi qital, ba a ɗaukan cewa ainihin sai na da ke ka da ke ni. Wani lokaci ai za a yi kamar yadda ya zo a cikin hadisin, akwai mushatama, zagi. Da mai ake yin zagi? Da baki.
Da baƙi.
Da baki ne ake furta kalmomi waɗanda za su sosawa ainihin mutum rai. To kaga wannan menene? Harshe ne duka yake fitar da shi.
Kuma mala akwai lokacin da za a yi ma mutum furici ko a yi mai wani magana da ba kyau da baki, ya gwammaci gara a dake shi.
Mm. Mm. Sosai ma kuwa.
Tun da duka idan aka ma shi za ka ji dukan ciwon da za ka ji na awowi ne ko na kwanuka.
Ya tafi kenan sosai.
Amma akwai magana da za a faɗa maka shi ko shekara 100 ka rayu, duk lokacin da ka tuna da magana nan da wane ya ma, irin cin mutuncin da wane ya mana nan, zagi na da wane ya min ko da wance ta yi min, gaskiya in ya tuna zai ji ba daɗi.
Sosai, sosai. Mm. Sosai.
Saboda dalili mi?
Wallahi haka ne.
Dalilin wannan harshen.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
Amin, amin.
A wannan Umar Ibn al-Khattab yake cewa laysa siyam min at-ta'am wa sharab. Shi azumi ba wai kawai ka kame daga ci da sha ba, a'a.
Ok, akwai abin da ya kamata a kame kenan.
Yawwa, bayan ka kame da ci da sha, ya ce walakin min al-kadhib, ka kame daga ƙarya. Ƙarya da mai ake yin ta? Da baki ce, da harshe ake.
Harshe.
Wal batil wal lagw wal halif, Ka duba har yawan rantsuwa sai da ya ce duk mutum ya kame da ire-iren wa'annan abubuwa. Ma'ana shi a wurin shi ba wai kawai ka kame daga ci da sha shine azumi ba. A'a, duk wani abin da zai iya kawo ma tasgaro a cikin azumin da zaka iya yin shi da baki duka ka kame. Kamar yana mana fasaran wancan hadisin ne dai.
Ƙwarai.
Duk wanda bai bar faɗan ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, to babu ruwan Allah da barin abinci da yi ko kuma abin sha.
Abincin shi. Ƙwarai.
Kenan kaga wannan yana nuna mana har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sun ɗauki wannan abin sun ɗabbaka, bal ma suna kiran mutane zuwa ga aikata irin wannan. Haka kuma Talq shi ma yana cewa, Talq ibn Qais yake cewa ainihin Abu Dharr radiyallahu anhu yana cewa idza sumta fahfaz fatahaffaz mastata'at. In dai har kai azumi, kana cikin azumi, to ka zanto mai taka tsantsan, mai kiyaye furucinka daidai gwargwado. Duk yadda za ka yi, ka yi wani abin da Hausawa suke ce masa, ka tattauna ainihin magana kafin ka fito da ita.
Ƙwarai.
Domin shi ita menene magana ana ce masa zaren bunu ne, idan ta riga ta fito ba ta komawa, ba ta koma.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Tunda shi bunu idan an zare shi za ka iya mayar da shi, amma ba zai koma daidai inda ka fito da shi ba, zai koma ba.
In aka zare shi ai ba zai koma yadda yake ba, ba zai taɓa komawa yadda yake ba.
Ƙwarai kuwa.
To shi ne.
Ƙwarai.
To wannan yake gwada maka cewa haɗarin harshe. Ka duba yadda sahabbai su ma suke magana. Idan har za ka yi magana, in dai za ka yi magana musamman kuma kana halin azumi, to ka riga taka tsantsan. Ka riƙa taka tsantsan, kar ya zanto yadda harshen ka yake a sake kafin azumi ya zama harshen ka ma a sake. A'a, shi azumi ba wai kamar kamewa daga ci da sha ba ne. Gaba ɗaya gaban mutum ne ake so ya zanto suna azumi. Gaba ɗaya gaban mutum ya zanto suna azumi. Idan har misali an hana ka ci, an hana ka sha, an hana ka ainihin zakewa iyali ga mai iyali, to ba wai iya wa'annan ake so ba. Domin training ɗin da ake so mutum ya ɗauka, warshen da mutum ya shiga ko kuma seminar da mutum ya shiga, ana so ne mutum ya ɗauki dukkan gaban jikinsa su shiga wannan seminar kuma su yi aiki da wannan ainihin seminan, saboda in suka fita daga watan azumi ya zanto sun riga sun tasirantu, sun saba ta yadda kuma za su miƙe a rayuwarsu ta yau da kullum, ya zanto ba sa wancan abin da suka baro shi kafin azumi, ya zanto sun bar shi kenan har illa masha Allah.
Kenan manufa ba wai zamanto kawai zai kare gaɓoɓinsa baki ɗaya a cikin watan azumi. Innama babban manufar bayan azumi ya dawwama akan haka. Kenan za mu fahimci cewa ba wai kawai idan ka kare bakinka da kuma gaɓoɓinka da ƙafafuwanka da maganganu da ba kyau da kuma takawa za inda ba kyau, sai ka ce to bayan azumi shi kenan ya halatta kawai yanzu ko ina mu tafi.
Sosai ma kuwa. To ai
Kenan zai zama to wannan wanda ke haka bai ribanto, bai samu riban azumi ba.
sam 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 ma kuwa, sam sam in ta
Kenan samun riban azumi shine dawwama akan wannan ayyuka na alkhairi ɗin.
sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Kuma ai shi azumi, watan azumi makaranta ce.
Ƙwarai.
Idan aka je makaranta me ake karatu ko?
Ƙwarai.
Me ake so da karatun?
A yi aiki da shi.
Jayyid. To lokacin da gashi kayi karatun a cikin watan azumi, kayi karatun, watan azumin na karewa sai mutum ya mai da kanshi jahili gaba ɗaya. Yani ina amfanin karatun?
Babu wani amfani. Duk shekarun da yana zuwa makaranta sun koma banza kenan.
Ba shi da wani amfanin. Yawwa, to kaga ba da amfani a ce mutum ya gama primary, ya gama secondary, ya yi jami'a, sai ya dawo kuma yana yin aikin jahilai.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kaga za a dinga wane ina karatun shi?
Ƙwarai.
To haka azumi yake.
Ƙwarai.
Wannan karatun shine mutum ya ƙaurace wa abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Ya koyi karatun kenan. Tunda shi a ran shi, kamar yadda muka faɗa a karatuttukanmu na baya, ko da mutum ne da yake aikata azumi na zuwa zaka ga wasu sun rarrage.
Ƙwarai.
To wannan karatun da ya ɗauka a cikin watan azumi shi ake so ya tafi da shi har cikin rayuwarsa, ba a'a yana gama azumi shi kenan shi ya jingine ya ce to bari ya koma irin rayuwarsa ta.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala malam dangane da wa'annan karatuka da muke ɗauka cikin wannan wata mai falala na jin tsoron Allah da takwa da ƙaruwan imani da ambaton Allah da yawaita karatun Kur'ani da sauransu, da kama kuma gaɓoɓinmu da abubuwan da ba kyau, Allah ya ba mu ikon dawwama akan haka bayan watan azumi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kuma ya gafarta mana zunuban namu da muke yi a yau da kullum baki ɗaya.
Amin, amin. Amin, amin.
Muna gode muku ƙwarai dangane da wannan tunatarwar da kuke mana.
Amin, amin.
Har yau da yau ma ana nuna mana lokacin shan ruwa yayi. Da Allah za mu nemi izini za mu je mu sha ruwa, kuma in Allah ya so da gobe za mu ci gaba da inda muka tsaya in Allah ya so da.
To ba laifi. To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu malam.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka na Africa TV 3, a nan za mu dakata har zuwa shiri na gaba idan Allah ya kai mu insha Allah, inda za mu tattauna dangane da Abubuwan da suka shafi wannan wata mai falala da kuma tunatar da juna dangane da wannan wata da muke roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wa'anda za a gafarta musu zunubansu, kuma wa'anda kuma za a yanta wuyoyinsu daga wuta zuwa aljanna, kuma Allah ya sanya mu daga cikin wa'anda za a karɓi ayyukansu na lada kuma za su dawwama akan ayyukansu na lada. A nan za mu dakata har zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.